La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Labarin ta sama bashi da cewa a lokacin da na samu cikin Haidar, rayuwa ta sauya mana sosai, domin sauyin wurin aikin da ya samu mai kwari ya sa mutane da yawa suna yi mana murnar waraka ta zo mana. Amma ni lokacin aka buɗe min wani sabon shafin wahalar rayuwa bayan zaman haƙurin da nake yi da shi, domin ko cikin Haidar da na samu a lokacin mutane suna ta faɗan ciki ya zo mana da alkhairi. Sai gashi tun a tashin farko ya fara nuna mana iyakarmu, daga ni har cikin da yaransa gaba ɗaya. Kasancewar Bodinga ne aka tura shi, ya zaɓi kwana can, sai ranar Juma'a yake dawo mana weekend. Sanadin haka ƙofofin wahala suka buɗe min, saboda wani lokaci ko da zai bar gari ficika baya bar min, sai dai ya ce zai aiko min kafin ya bar garin, amma shiru zan ji, babu shi babu alamun ɗan aike. Kuma wani lokacin ma ƙwarar shinkafa babu a gidan, ballantana a je ga abin karin safiya. Haka zan yi fafutuka da kaina da yarana saboda sana'ar sakar kayan sanyin da na koya ƙarfi da yaji. Amma kasancewar ba koyaushe kasuwar saƙa ke ci ba, wani lokacin sai na sha da ƙyar nake samar mana abin da za mu ci. Gashi a lokacin mahaifiyarsa ta rasu, kuma ban saba buɗe matsalar gidan aure na ga kowa ba, shi yasa ko ummata bata san a wani hali nake ciki ba, saboda tunanin da nake yi idan na faɗa mata zan zubar masa da kima a wurinta. Haka nake fafutukar rayuwar faɗi tashin nemar wa yarana abin da za su ci, sannan ga ciki wanda ko bana so dole ne na ci abinci ko don abin da ke jikina. Da haka na koma cin bashi a wurin 'yan unguwar da muke mutunci, hatta wani mai shagon sayar da kayan masarufi da ke unguwar ya san da ni. Saboda tunda na gwada sau ɗaya na ga yana bani bashi, duk lokacin da na buga ban samu abin da zan baiwa yarana ba, sai na rubuta masa guntuwar takarda na zayyano masa dukkan abin da nake so na baiwa Ummu Salama ta kai masa. Cikin ikon Allah haka zai zubo min kayan a leda ya bata ta kawo min. Sannan na samu walwala da kuzarin dafa musu abinci su ci ba tare da sun min kukan yunwa ba. Ni kuma duk lokacin da na samu kuɗin sa jikina har rawa yake yi na biya shi na huta, saboda ina so gobe idan na dawo ya sake bani. Duk da ban iya roƙo ba, domin a rayuwata na tsani kalmar roƙon kanta ballanta na aikatawa, amma haka nake ɗaga waya na kira Baba Ali na roƙe shi kuɗi. Cikin sa'a kuma ya ɗauko ya bani har fiye da abin da na roƙa. Ta hanyar kuɗin ne nake rufawa kaina asiri da yarana, saboda shi da ya ɗaga ƙafa ya bar gidan ba zan sake jin ɗuriyarsa ba sai idan ya dawo garin, domin ko a waya na kira shi ba na samun sa, saboda kashe wayarsa yake yi, sai idan ya so jin mu da kansa zai kira ni mu gaisa. Kuma ko na faɗa masa matsalolin da muke ciki da abin da muke buƙata, cewa yake yi na yi haƙuri na ranta kafin ya dawo. Kuma ko na yi rancen kuɗin idan ya dawo ba duka yake biya ba. Wani lokacin ma bari na yake yi da bashi a kaina, yayi ta min hanya hanya har ya tsallake ya bar ni. Dole na san yadda zan yi da masu kuɗin don kariyar mutunci na. Matuƙar ina son mutuncin da suke gani na da shi ya ɗore, saboda sanin zubar da girman da rashin biyan bashi yake haifarwa masu cinsa. Babban abin haushin idan ya dawo na rufe shi da masifar Allah bai bar mu a wulakance ba kamar yadda yake son ganin mu, sai ya ce ai yana can yana mana addu'ar Allah ya ba mu. Tunda kuma muka samu din to addu'arsa ce Allah ya karɓa. Bana manta wata rana da na buga ko ina ban sami yanda nake so ba. Na daga waya na kira shi, aka yi dace ta shiga ya ɗauka. Kai tsaye na koka masa halin da muke ciki ni da yara, domin har kukan yunwar da suke yi duka ya ji a cikin wayar. Amma sai cewa yayi mu ƙara haƙuri har ya dawo, ko kuma idan na ga akwai inda zan samu bashi na je na nemo, idan ya dawo zai biya. Da haka ya kulle min baki muka yi sallama, ina tunanin inda zan samu bashi bayan wanda na ci ma ko biya ban yi ba. Saboda damuwar haka barci ma rabi da rabi na yi. Asubar fari na miƙe ina tunanin ta ina zan fara. Tausayin yara na yasa ina sallah ina kuka yanda zan yi na nemo musu abin kari tun kafin su fara yi min kukan yunwa. Dole ta sa na ɗaga waya tun uwar safiya na kira ummata, ina sanar da ita su Ummu Salma za su zo gidan su yi musu kwana biyu. Ta tambaye ni sun yi hutun makaranta ne? Na ce da ita karatun ne dai ba a yi a makarantar su. Malamai ba su cika zuwa ba, kuma yaran sun matsa can suke son zuwa su yi kwana biyu a wurinta. Da haka na shirya su da kaina, na nemo abin hawan da na sani na saka su.
Kuma na ce idan sun je gidan Kawu Sale, Umma ta biya musu kuɗin adaidaita sahun. Sannan na dawo zuciyata cike da farin ciki na sauke rabin matsalata, saboda idan ta kulle min har wurin makotan da muke shiri nake tura su roƙon abinci. Duk da na san zubar da ƙimata nake yi, amma sanin ban da wata mafita sai ita, dole nake yi ba dan naso ba. Sannan na saka auduga na toshe kunnuwana daga surutun mutane, kuma na shanye dukkan wata bakar maganar da danginsu suke buga min akan roƙon abincin da nake yi. A cewar su ina yi wa ɗan uwansu tereren bankaɗa, duk yawan abin da yake bar min bana godiya sai na roƙa don kawai na ja masa zagi. Saboda suna zaton wata uwa duniya yake bar min kafin ya tafi, duba da albashinsa ya yi ƙarfin da gidansa aka fi ƙarfin abinci da wasu buƙatun rayuwa, ballantana a koma roƙo. Ajiyar zuciya na sauke bayan na dawo daga rakiyar yaran, kwanciya na saman doguwar kujera, na yi shiru ina sauraron wutsul-wutsul ɗin da ɗan tayin ciki na ke yi min. Saboda ni kaina yunwar ce take addaba ta, don ko da daddare abincin da na roƙo mana loma biyu na yi na bar musu sauran suka cinye. Sannan ita kanta loma biyun da na yi, na yi ta ne saboda abin da ke ciki na ya lafa min da yawan motsin da nake ji. Cikin sanyin jiki na miƙe ina gyaran ɗaki, ganin babu wani aikin da zan yi a gidan. Na tsiro kwalemar ƙarfi da yaji, na dinga ɗaga abubuwa ina sharo ƙarƙashi har na zo kan katifar da ke gadona na ɗaga da zummar sharo ƙarƙashin gadon. Babu zato ko tsammani na ci karo da kuɗi zube akan tabarmar da na shimfiɗa. Gudun kar katifar ta yi saurin lalacewa, jikina yana rawa na sauke katifar, na rarumo kuɗin na haɗa musu kai na shiga lissafi. Nan take na gama lissafin kuɗin nan, 24,200 a sama. Mamaki fal raina na zauna a ƙasa da bas, tamkar an zare min laka. Saboda sanin ajiyarsu ce, amma ya san da su kuma ya zaɓi barin mu cikin wahala akan ya sanar da ni inda kuɗin suke na ɗiba mu ci abinci. Nan take wani sabon kuka ya zo min ban shirya ba, wanda na ɗauki lokaci ina rera abina har na gaji don kaina na bari, saboda babu mai rarrashi na ballantana na ji sanyi. Zuciyata ta shiga sake-saken abin da zan yi da kuɗin, saboda na ci alwashin ba zan faɗa masa na gansu ba. Saɓanin baya da idan na ga kuɗinsa nake tattara su na bashi ko da sun kai 30,000 da 'yan kai ne. Ba na jin haushin miƙa masa kayansa yanda na gansu, amma kuma da ƙyar yake bani 1,000 a ciki. Ko shi sai na yi masa tsaye a kai sannan yake bani ladan tsintuwa. Da na gano haka na koma bashi kaso 8 cikin 10 idan na gani. Amma daga baya ina sanar da shi ya yafe min na ɗauki nawa kasan tsintuwan. Ya yi fushinsa na ɗan lokaci sannan ya saki, saboda duk inda ya samu zubar da abu yake yi babu ruwansa. Dalilin haka mai masa wanki yake ta zarya zuwa karɓar kayan wanki, sai daga baya na gano dalilin da ya sa yake ɗokin yi masa wankin kenan. Saboda ya taɓa sani na wanke masa kaya kala biyu. Ban san akwai kuɗi ba, sai na gama wankin na zo juya rigar zan shanya kuɗi suka zubo, kuma abin haushi duk na wanke su sun yi fari tas. Wasu har sun duƙunƙune sun cure guri ɗaya. Tun daga lokacin na tsiri duba aljihunsa kafin na miƙa wa mai wanki kayan. Idan na gani ba na ɗauka ba shi abinsa nake yi, amma tun da na fahimci mugunta ce sana'arsa sai na koma yagar rabona. Duk da ban iya ƙeta da yawa ba. Idan 10,000 ce 1,000 nake ɗauka, idan sun haura kuma sai na ɗauki 2,000 na ajiye masa sauran. Amma ranar tsabar haushin abin da ya yi mana ya sa na ci alwashin ba zan ba shi ko ficika ba. Na zabura bayan na gama kukan na ja hijabi na na fice. Ko aikin da nake ban bi ta kansa ba. Duk wanda na san na ci bashin sa sai da na rage masa kaso 2 cikin 3, sannan na auno mana shinkafa kwano 2.5 tare da ɗan ƙaramin cefanen kayan haɗin abinci, kuma na siyo wa kaina burodi da ƙwai guda 3. Na yi kare na mai ƙwari, sannan na samu kaina na koma sauke numfashi. Saboda jiganiyar da na yi ta saukar min da ciwon gaɓɓai, nan take barci ya kwashe ni a wurin, saboda shi kansa barcin na ci bashinsa da yawa, saboda lalura irin ta mai ciki wani lokacin a yi ta barci, amma ni ko na kwanta kukan yunwar da yarana suke yi yake sawa dole in tashi babu shiri. Cikin 'yan kwanakin hankali na kwance nake dafa abinci ina ci, daga ni sai ni, saboda sai ranar Juma'a suka dawo gidan. Kuma a ranar ce shi ma ya dawo. Sauran shinkafar da ta rage na dafa ta duka na yi mana tuwo da ita saboda mu samu mu ci har ɗumame da safe. Aka yi dace Umma ta haɗo su da gero da masara tare da dangin manja, man ƙuli, daddawa, magi da sauran tarkace har da siga wai mu sha kunu. Tunda na ga wani yaro ya shigo da jakarsa na haɗe rai tare da girgiza ƙafa dan na san dole ne mu kwashi 'yan kallo ni da shi sanadin kuɗin. Ai kuwa yana shigowa ko ta kaina bai bi ba ya ɗaga katifa. Ganin babu kuɗin cikin tashin hankali ya dinga kwala wasu Ummu Salma kira. Da gudu suka shigo ɗakin suka isa inda yake. Sauke katifar yayi tare da riƙe ƙugu ya ce, waye ya ɗauki kuɗin da na ajiye a ƙarƙashin katifar nan? Kallon juna suka shiga yi tare da girgiza kai. A lokaci ɗaya suka ce ba su ɗauka ba, kuma ba su ma san akwai kuɗin ba.
Ni ya wurgo wani mugun kallo a hargitse cikin ɗaga murya ya ce, idan ma ke kika ɗauke su to ki gaggawar fitowa da su saboda ba nawa ba ne, na wani abokin aiki na ne ya bani ajiya. Na manta shaf da zan tafi ban ɗaukar masa kayansa ba. Saboda haka ki bani kuɗin mutane yanzu na tura masa kayansa kamar yadda muka yi da shi kafin na baro can. Ni ma mugun kallo na yi masa sannan na mele baki na ce, sai ka tambayi ƙarƙashin katifar da ka baiwa ajiya ai, wataƙila ta san wanda ya ɗauki kuɗin. Me kike nufi? To wallahi ko da tsiya ko da arziki sai kin fito da kuɗin nan tunda ba nawa ba ne. Na ce masa kai ka bani ajiya ne? Ko ka bani gadin kuɗinka da zaka hayayyako min da masifa a kansu? To tun da tsiyar kake ji, buɗe kunnuwanka da kyau ka ji, ni ce na ɗauki kuɗin na ci abinci da yarana, sannan na rage bashin da kake saka ni na ce da sunan zaka biya. Na rantse da girman Allah sai kin biya kuɗin nan ko kuma na ɗauki mummunan mataki a kanki. Na ce da shi babu laifi ka kashe ni idan zaka iya, amma kuɗi sun tafi kenan ba za su dawo ba. Dan ban san rashin imanin ka ya kai haka ba sai yanzu. Wai na ɗaga waya na sanar da kai halin da muke ciki, amma ka yi baris da zancen, kuma ka san akwai kuɗi a cikin ɗakin nan. To na ga kuɗin kuma na ɗauka, kamar da gaba na gabas ka yanka saboda su kaji. Na ƙare maganar ina haki, babu shiri na isa kujera na zauna saboda ruwan masifar da ke kwarara a jikina ban san lokacin da na isa gabansa ina masifa ba. A dururuce sauran faɗin abin da ba nawa ba ta yaya zan ce ki ɗauka. Na ce da shi a hakan zaka iya ranta a cike ka ba mu ai, tunda har ya yi imanin baka ajiyar kuɗin ya san zaka biya shi idan ka ara ai. Don haka yanzu sai ka san yadda zaka yi da shi saboda banda 1,500 babu komai da ya rage a cikin kuɗin nan. Na ƙare maganar ina aika masa da harara, shi ma kallo na yake ido cikin ido tsawon mintuna kafin ya yi kwafa ya ce, ba ni 1,500 ɗin, amma wallahi kika sake yi min irin haka sai kin yaba wa aya zaƙinta. Na ce oho dai, ko gobe na gani kuma aka hana mana sai na ɗauka, sai dai idan ban yi ido biyu da su ba wallahi, saboda tsabar rashin imani ka bar ni da yara ka yi tafiyarka, kuma akwai kuɗin da za mu amfana da su, amma ka yi ƙarfin halin ɓoyewa don taƙamar an baka ajiya, to waɗannan kan mun ci su sai a mayar da ni ƙuli-ƙuli kafin zuwan wasu gudun kar na taɓa. Ina surutan na ɗauko masa kuɗi na wurga a gabansa, na koma na zauna ina hura hanci. Tare da hakin da ya ziyarto ni sanadin masifar da nake yi, ya duka ya ɗauki kuɗinsa ya fice tamkar zai tashi sama. Na bi shi da harara tare da ɗan ƙaramin tsakin da iyakacinsa kan leɓe na. Ikon Allah, gaskiya matata kin ga rayuwa, amma kin san me? Na ce sai ka faɗa mijina, babban kuskuren da kika yi a lokacin rashin faɗawa manyan halin da kike ciki, domin hakan ya taka muhimmiyar rawa wurin ɗorewar matsalolin daga wannan sai wannan. Na ce masa ni kaina daga baya na gano na yi wa kaina illa da kaina, don ko Umma duk lokacin tashi faɗa tana faɗin ni na janyo abin yayi yawan da ba zan iya magance matsalolin duka ba. Dan ma baka ji lokacin da ya je Lagos ba, a lokacin cikin Haidar yana wata 8, yanda na koma abin tausayi ko mara imani ya ganni a lokacin sai na bashi tausayi. Saboda cikin ya janye ni na yi muguwar rama. Babu komai a jikina face tsinin cikin da karan hanci na, sai idanuwa na da suka yi zuru-zuru tamkar mai kamun yunwa. Tagumin da yayi ya bani damar ƙara nutsawa cikin labarin, inda na ƙara gyara zamana da kyau a jikinsa na ce, a ranar da zai yi tafiyar 500 ya bar min, sannan ya ce min wasu za su kawo min 2,000 na haɗa. A cewarsa kwana 2 kacal zai iya dawo. Babu musu na karɓi 500 ɗin nan muka yi sallama ya tafi, muna yi masa addu'ar Allah ya tsare. Bayan tafiyarsa da ɗan lokaci sai ga wasu matasa su biyu sun yi sallama. Na tura Ummu Salma ta je ta duba, ko da ta dawo ta sanar da ni wurina suka zo, kuma ni suke son gani. Na ja hijabi na na yi bakin sauran gidan na tsaya. Bayan mun gaisa suka yi min bayanin kuɗin da ya sa su samo min ba su samu ba. Na ce musu babu komai, muka yi sallama a mutunce suka tafi. Na dawo gida raina a ɓace saboda mugun haushin zubar mana da girman da yake yi a wurin mutane. Don dama can yana da ɗabi'ar cin bashi, kuma idan ya ci wani lokacin baya biya da wuri. A yi ta ɗan banzan rikici da shi, na sha yi masa nasiha akan ya daina, tamkar ina ƙara ingiza shi ne. Mun yi faɗa ya fa ƙirga akan hakan, amma kasancewar hali zanen dutse ne ya kasa dainawa. 500 ɗin da ya bar min tun a ranar muka cinye ta, saboda muna da sauran shinkafa a lokacin. Da ita na yi cefanen abin da babu, muka dafe shinkafar muka cinye. Haka na yi ta gurgura rayuwarmu har zuwa kwana biyun da ya ce zai dawo. Sai gashi tun safe wani ya yi mana sallama a ƙofar gida. Ummu Salma ta je, mintuna a tsakani ta dawo da ₦2,000, ta ce wani mutum ya ce a kawo min. Farin ciki fal raina, saboda tunanin shine ya aiko mana da kuɗin a yi girki.
Tunda a ranar ya ce zai dawo. Nan take na auno mana rabin kwanon shinkafa har da su kayan miya dangin su tumatir, attarugu da albasa. Rai na fes, ina ƙoƙarin ɗora girki matasan suka rafka mana sallama. Na ja hijabi na na isa bakin soro muka gaisa da su a mutunce. Sannan ɗaya ya ce da ni, "Anti, kuɗin nan da aka kawo zaki ba mu, saboda babanmu ne ya kawo su, kuma shi muka fara zuwa neman kuɗin a wurinsa ya ce zai ba mu. Ganin ya matsa da son kuɗin muka je wani wuri muka nemo masa muka bashi, sannan ya ce mu sake nemo masa wasu 2,000 mu kawo miki. To yanzu wacce muka aro kuɗin a wurinta ta matsa mana mu bata abinta. Dama niyyar mu idan babanmu ya bayar sai mu biya ta. To sai gashi yanzu yake sanar da mu har ya kawo miki kuɗin. Saboda mun yi masa bayanin ke za a kawo kuɗin idan ya ba mu." Shiru na ɗan lokaci ina tunanin yadda zan yi da su tunda har na taɓa kuɗin. Na yi jarumtar faɗin su jira ni na zo. Na dawo cikin gida raina a ɓace. Na ce da su Ummu Salma ta je gidan wata makociyata ta nemo min aron 1,000. Jim kaɗan ta dawo da kuɗin ta bani. Na haɗa musu kuɗin su 2,000 cif cif na koma soran na miƙa musu. Sai ɗaya daga cikin su ya ce, "Anti, ki bar kuɗin kawai, bari kawai mu je mu baiwa matar haƙuri har ya dawo." Na ce, "A'a, ku karɓi kuɗin ku kawai ku kai mata tunda tana buƙatar kayanta." Suka nuna ba za su karɓa ba, sai dai na cire ko da 500 ne a ciki, idan suka je su nemo sai su haɗa mata. Fahimtar tausayi na ne yasa suka canza shawara, hakan yasa na matsa sai da suka karɓi kuɗin su, tare da sanar da su su je kawai babu komai, ina da abin da zan riƙe kaina har zuwa lokacin da zai dawo. Jiki a sanye suka karɓi kuɗin suna ta godiya cikin girmamawa suka tafi. Na dawo tsakar gida kan tabarma na zauna, numfashi na yana sama da ƙasa saboda tsabar ɓacin rai da hakin da ya taso min cikin ɗan lokaci. Tsawon mintuna ina sauke numfashi a wahale kafin na samu numfashi na ya daidaita. Dan dama can da na je awo likita ya tabbatar min da cewa jini na yayi sama. Akan haka suka ɗirko min maganin hawan jinin da ya so janyo min wata sabuwar matsala, saboda ba asalin ciwon gare ni ba, sanadin cikin ne aka gano jinin nawa ya hau ba kamar yadda ake son ya tsaya ba. Duk da takaicin da ya bani kuma cike nake da ya dawo mu sake kaftawa. Haka na ta karkare na yi mana shinkafa da miya da zummar tarbarsa idan ya dawo. Daga ni har yara muna ta zuba idon ganin ya dawo, amma har ƙarfe 10:30 na dare a lokacin yaran duka sun yi bacci. Ni ma sai gyangyaɗi nake yi, sai na tafi lu sai na dawo na gyagije, saboda bana son ya dawo yayi ta bugun gida ban ji shi ba. Dan mun sha yayi tafiya ya dawo yayi ta bugun gida ban san yayi ba. A ƙarshe sai dai ya bi ta cikin gidansu ya tsallako katangar gidan rijiya sannan ya shigo gida. Saboda daga baya ya rufe ƙofar da suke shigowa ɗiban ruwa, domin rijiyar ta bar ruwa babu komai sai dai shi. Bai tashi kirana a waya ba sai 12 dare. A lokacin yake sanar da ni babu mota ba zai dawo ba sai washe garin ranar. Kanzil ban ce da shi ba, na kashe wayar, zuciyata tana min ƙuna. Ranar bacci rabi da rabi na yi shi saboda tsabar haushinsa da ya cika min ciki, domin tun da maraicin ranar ya ce da ni ya kawo wuri kaza. Duk da na san ɗabi'arsa ce ko bai taso ba zai ce da ni yana kan hanya. Na yi ta zuba ido daga baya ce da ni na yi haƙuri ba zai dawo ba a ranar sai rana kaza. Da safe yara suka dame ni da tambayar babansu bai dawo ba. Haushi ya sa da ya kira wayar na bar shi da su na ƙi karɓar wayar. Duk da fushin da na yi bai yi amfani ba, don sai da ya ƙara kwanaki 4 bayan biyun da ya ce min zai yi. A lokacin mun gama jigatuwa, duk wani kuzari na ya ƙare, saboda duk inda ake bani bashi na karɓa kuma ina jin nauyin komawa. Ranar da ya tabbatar min zai dawo, tun da yammacin ranar na ta zuba idon ganinsa, saboda na san ya san halin babin da muke ciki ni da yaransa. Domin tun karin safiya da na ci waina bashi muka karya ba mu sake cin komai ba sai da maraicen. Da na ga duhun magariba ya fara na tura su nemo mana abinci wurin wata da muke mutunci, kaɗan suka samu saboda alamunta ya nuna kamar ta fara gajiya da taimakon da take yi mana. A take suka lamushe abincin, na ce su ƙara da ruwa yana gab da isowa garin. Da haka na taushe su suka haƙura, amma har aka gama isha'i bai dawo ba. Zuwa lokacin ba su ba ni kaina yunwa ta gama galabaitar da ni. Ta yadda na koma hannuna ma wuyar motsa shi nake yi saboda babu laka a jikina ko kaɗan. Bayan dishi-dishin da nake gani gari ya soma juya min, jiri yana kwasata a lokacin da na nemi miƙewa tsaye. Domin tun karin safiya babu komai a ciki na har zuwa lokacin. Na koma lissafin lokaci, bune-bune sai na duba agogon da ke jikin bangon falo na. Har na samu yaran suka yi barci bayan sun gama kukan cikin suke ciwo. Don ita Iman har da amai ta yi saboda tsabar yunwa da take kwakular hanjinta. Ni ma ban san lokacin da barcin ya kwashe ni ba. Cikin dare na ji bugun katangar ɗaki na. Don dama ita ya dawo bugawa da dutse a duk lokacin da ya yi dare.
Saboda na fi jin sautin na tashi fiye da dukan ƙofar da yake yi. Na zabura a firgice na buɗe ɗaki na, ina layi kamar wata 'yar maye na buɗe masa gidan na juyo. Kanzil ban ce da shi ba, na koma kan doguwar kujerar da nake kwana na kwanta ina mayar da numfashi. Shi ma bai ce da ni komai ba, ya gama sabgoginsa ya nemi wuri ya kwanta. Mintuna a tsakani na fara jin munsharinsa alamun yayi bacci. Ni ko na kasa rantsawa saboda wata azababbiyar yunwar da ke kartar cikina. Abin ka ga mai tsohon ciki, fitsarin da ya cika min mara dole na miƙe jiri yana ɗiba ta na nufi hanyar banɗaki. Babu zato na ji na yi taga-taga na tafi lumu, na faɗa kan gadar da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da na faɗa cikin ɗaga murya da tsananin tashin hankali, wacce ta sa ya zabura yana faɗin lafiya. Ban samu damar sake faɗar wata maganar ba, ballantana na samu kuzarin yi masa bayanin halin da nake ciki. Dafa da ciki na na silale a hankali na yi ƙasa, bajewa na ya bakin gadon ina nishi ɗaya bayan ɗaya. Uffan bai ce da ni ba har na samu kaina numfashi na ya daidaita. Na ɗauki lokaci a wurin kwance ina jin kaina yana wani irin sara min tamkar zan mutu, ga ciwon marar da ya taso min gadan-gadan. Saboda cikin ya cure wuri ɗaya gaba ɗaya ya daina motsi. Dama tun rana na ji ya rage motsin da yake yi, wanda na jingina hakan da abincin da ban jefa masa ba. Munsharinsa da ji ya fara tashi ya ƙara tabbatar min da wani barcin ya koma. Zuciyata tana suya na yunƙura da ƙyar ina daddafa bango har na isa ban ɗaki na tsaya na ziraro fitsarin saboda azabar da nake ji a marata ban iya dukawa ba. A tsayen na yi tsarki tare da wanke inda fitsarin ya ɓata a jikina, sannan na fito kamar yadda na shiga a daddafe na koma kan doguwar kujera na kwanta. Shiru na ina jin hawaye yana zirara ta gefe da gefen fuskata ba tare na shirya zuwansu ba. Yadda na ga rana haka na ga dare har safiya ta waye, domin damuwa da kuncin zuciya sun hana na barci. Dan ita marar ta daina yi min mugun ciwo, amma ina jin zafin ta kaɗan kaɗan. Asubar fari Iman ta farka da kuka, wanda na tabbatar da yunwa take ji. Amma da yake iya kukan take yi, bata ambaci abinci ko yunwa ba, har dukan ta ya soyi akan ta yi masa shiru. A ƙarshe ya fice daga ɗakin a kufule, yana mitar mun takura masa mun hana shi barci. Bai dawo gidan ba sai da rana ta fito, a lokacin ƙarfe 8:30 na safe. Ko shi saboda ganin wata da muke mutunci ta shigo gidan duba yanayin jikina kamar yadda take yi a lokaci bayan lokaci. Hakan ya sa kai tsaye zuciyata ta bani ya zaci ƙararsa na kai mata. Shi ya sa jikinsa yana rawa ya kwaso ledojin biredi ya ajiye a gabana. Sannan ya fita, jim kaɗan ya dawo da madara leda guda uku ya ajiye min har da ƙwai da sukari yana cewa, ki daure ki tashi ki nema muku abin kari rana ta fara yi. Wani kallo na yi masa cike da mamakin kisa da kisisi na irin nasa. Sannan nan take na ji wani sabon kuka ya zo min, na shiga rero shi wiwi tamkar wacce aka yi wa mutuwa saboda tsabar bakin cikin rainin hankalin da yake yi min. Matar ta shiga salati tare da yi min nasihar na daina kuka saboda su Ummu Salma ma kukan suke yi. Wa'azi ta dinga yi min akan na taimaki kaina na daina sakawa zuciyata damuwa ko dan abin da ke cikina. Jikina yana rawa na miƙe na ja hijabi na tare ta sakeyar yarana da nufin na bar masa gida. Matar ta riƙe ni tare da bani bakin na yi haƙuri kada na je ko ina a halin da nake ciki. Buɗar bakinsa sai cewa yayi idan ma za ta je ban hana ta ba, amma ta bar min yarana domin babu inda za ta je da su matuƙar ni ne ubansu. Matar ta dinga rarrashi na amma sai ƙara zaburewa yake yi. Domin gaba ɗaya idonsa ya rufe ya dinga feso mana magana cikin ɗaga murya tamkar ya kai min duka yana cewa ni fa ba zan hana ta tafiya ba, amma ta sani ko ƙofar gida ba za ta je min da yarana ba tunda na gano rayuwata da mutuwata duk ɗaya ne a wurinta, domin duk wanda ya san hanyar Legas ya san ba ƙaramin haɗari gare ta ba. Amma a hakan na ta kiranta ina kan hanya ta ki ɗauka, sannan na dawo gidan ma sai ta nuna min iyakata ko sanda zuwa ban samu a wurinta ba, ballantana tarban arzikin da zai nuna min ta ji daɗin na dawo gida lafiya. Na ce ko mutuwa kai ai ba kanka farau ba, abin da na faɗa kenan a kufule saboda ya gama kai ni bango ya jingine. Dan tsabar laifi ya zama tudu ka take naka ka hango na wani. Ni yake ganin laifina amma ya manta da wanda ya aikata. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi.